Shekaru ɗari ɗari da ɗaruruwan shekaru, kuma daga nan ne daular musulunci a matakin duniya ta ƙarshe ta kawo a shekara ta 1924, bayan abin da ya faru na makircin da aka yi na kawar da wannan daula. Daga wannan gari, gari ne wanda yake rabin sana cikin nahiyar Turai, yayin da kuma rabi ɗaya na cikin nahiyar Asiya. Waɗannan mutane mazauna wannan gari da mazauna wannan yanki da wannan al'umma, hidimar da suka yi wa musulunci ba ƴar kaɗan ba ce ba, domin su suka nausa da musulunci, suka kai shi zuwa nahiyoyi na duniya daban-daban. Sun nausa da shi cikin Turai, Afirka, kuma wani abin sha'awa, ba a samu damar mamaye ƙasar mu ta musulman duniya, ƙasar Falasɗin ba, da kuma kafa daular Yahudawa a har sai bayan kafuwar wannan daula. Kamar yadda masana tarihi suka ambata irin yadda su waɗannan sarakuna suka ƙi amincewa ko kaɗan da haɗa baki da Yahudawa a matsayin a tsugunar da su a wannan guri. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya dawowa da musulunci da ɗaukakarsa da darajarsa. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu ga wannan ko 'ya'yanmu su gani. A duniyance ma ka kalli wannan gari, ka kalli yadda yake da kyau, yake da tsafta, yake da gine-gine, yadda suke kulawa da shuke-shuke, kula da muhalli da ake magana a kansa yau a duniya. Duk inda ka zagaya a wannan gari shuke-shuke ne, abubuwa ne waɗanda suke komai a tsare. Kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wata rana tamu ƙasar da tamu al'ummar zamto da irin wannan ci gaba da kuma irin wannan kan gado. Allahumma amin, Allahumma amin. Masha Allah. To, tare da ni akwai malamina wanda rako shi ne zuwa wannan tafiya, wanda zan so malam ya ɗan mana ɗan ƙarin bayani akan wannan al'umma da ma wannan gari da ma musulunci a wannan yankin, kamar yadda na yi matashiya da karambani. Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ko ɗan wani tsokaci za ka yi mana akan musulunci da kuma wannan al'umma da ma wannan gari na Istanbul?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A garin Istanbul, wanda a da can ake kiran shi da Constantinople, gari ne wanda sunansa ya zo a bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisin Amr ibn al-As, lokacin da yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam a Constantinople awwalan am Rumiyya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bal Constantinople. Tambaye shi wani gari ne za a fara cin sa da yaƙi a musulunci, Constantinople ce ko Rumiya? Annabi ya ce a'a, Constantinople. Bayan faɗar wannan hadisi da shekara 800, musulmi suka samu suka karɓi wannan gari ta hannun Muhammadu Fatih, wanda shi ne ya shigo da musulunci wannan gari. A da can daula ce, a babbar hedikwata ce ta daular Byzantine, Byzantine Empire. Kamar da aka sani, daula ce Byzantine Empire, daula ce ta Kiristoci. To nan kusan hedikwatar su ce, amma da taimakon Allah da kuma tabbatar da mu'jizar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, musulunci ya zo ya shiga cikinta. Wannan yanki ne daga cikin ƙasar Turkiya wanda Da wannan ƙasa, kamar yadda aka sani, sun ɗau shekaru suna wato gudanar da hukuncin khilafa ta daular Usmaniya, wadda ita ce daula ta ƙarshe wacce ta haɗo ƙasashen musulmi gaba ɗaya ƙarƙashin sultan guda ɗaya. Wannan daula, kamar da ɗan uwa Malam Ibrahim ya faɗa, lokacin Sultan Abdulhamid Thani, lokacin da Yahudawa suka je suka nemi ya ba su dama su yi matsuguninsu a Palestine, ya ce ba zai yi ba. In ka ga wannan ya faru, to sai dai ko bayan ransa ko kuma bayan ita kanta daular Usmaniya ɗin. To ba su samu sun ci wannan wato buri nasu ya cika ba, ko buƙatar su ta cimma, hakan su ya cimma ruwa, sai bayan faduwar wannan daula ta Usmaniya. Saboda haka gari ne mai tarihi, gari ne wanda yake da wato gudunmawa sosai da ya bawa wato addinin musulunci. Wannan daula ta Usmaniya kusan ita ce ta yaƙe-yaƙe suka shigar da musulunci har kalb Europa, tsakiyar Europa, yawancin jamhuriyar ɗin nan da ake da su wanda suka hada tsohuwar tarayyar Soviet. Kusan duk wannan daula su suka shigar da musulunci nan, sun kai har kan katangar ko iyakar Vienna, ƙasar Namsa, kafin daular Safawiya ta Shi'a su kawo matsala, su kawo cikas. Ba don haka ba da musulunci ya shiga har wannan wuri. Saboda haka wuri ne wanda yake da tsohon tarihi da tsohon asali. Za ka ga cewa akwai abubuwa da dama da suke na tarihi a wannan wuri, wanda mutum idan ya zo zai iya ziyartar wannan wuri domin ya ga irin abubuwan da musulmi a lokacin da musuluncin ake alfahari da shi ya kafa, ya asasa. Allah ya samu dace.
To mun gode malam, insha Allah mai yawa malam, in Allah ya kai mu ko ya sa muka samu wata gaba, za mu so a mana ƙarin bayani kan wasu abubuwan. Mun gode malam. Shukran.